Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Farko ga muhimman kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da buɗe kwalejin fasaha a wasu jihohi guda uku na Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Anambra ya bayyana cewa wajibi ne a baiwa ɗan yankin kudancin Najeriya mulki a shekarar 2023. Ɗan majalisar dattawa kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya sauka daga kan kujerarsa. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane 19 a jihar Benue. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Talata, 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan zafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Afrilun shekara ta 2022 miladiyya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da buɗe makarantar kwalejin kimiyya da fasaha guda uku domin samarwa da 'yan Najeriya ci gaba. Daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar ilimi ta tarayyar Najeriya shine ya fitar da sanarwar hakan a yau Talata a babban birnin tarayya Abuja. Daraktan ya ƙara da cewa za a buɗe kwalejin ne a jihohi guda uku waɗanda suka haɗa da jihar Kano, jihar Abia da kuma jihar Delta. Shi ma hadimin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan kafafen yaɗa labarai, Bashir Ahmad, ya bayyana cewa za a buɗe makarantun ne a watan Oktoban shekarar 2022 da muke ciki. Tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi ya bayyana cewa wajibi ne a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa a baiwa ɗan kudancin Najeriya mulki. Peter Obi ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a yayin taron da suka gudanar a ofishin jam'iyyarsu ta PDP. Peter Obi, wanda ya kasance ɗan takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, ya ce in dai ɗan asalin ƙabilar Igbo ya karɓi mulkin Najeriya, to tabbas za a tabbatar da adalci a ƙasar. Sannan ya ƙara da cewa ya zama wajibi da a baiwa ɗan yankin kudancin Najeriya mulki. Tsohon gwamna Obi ya kuma yi kira ga wakilan jam'iyyar su da su kasance masu gaskiya da riƙon amana a dukkan abin da suka sa a gaba. Sannan ya ce da zarar ya ɗare kan kujerar shugabancin Najeriya, zai kawo wa Najeriya canje-canje tare da bunƙasa ta ta yadda 'yan ƙasar za su yi alfahari da shi. Ya ƙara da cewa ya kamata 'yan Najeriya su tsayar da wanda zai kawo wa ƙasar ci gaba mai yawa. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka sama da mutane 19 a wasu garuruwa da ke jihar Benue. Wani mazaunin garin da aka kai harin kuma ya tsallake rijiya da baya ya shaida wa manema labarai cewa 'yan bindigan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 2 na daren yau Talata. Mazaunin garin ya ƙara da cewa 'yan bindigan zuwansu ke da wuya suka shiga gidajen mutane tare da harbe mutanen gidan. Harin na 'yan bindigan ya hallaka mutane 10 da ke cikin ƙaramar hukumar 'Yan Bakur Tarka da kuma wani ƙauye a cikin ƙaramar hukumar Guma, inda 'yan bindigan suka hallaka manoma guda shida a ƙauyen. Sakamakon harin na 'yan bindigan, hakan ya sanya mazauna yankin yin zanga-zanga tare da rufe babbar hanyar jihar sakamakon yawan hare-haren da ake kaiwa, wanda hakan ya haifar da cunkoson ababen hawa da ke kan babbar hanyar. A yayin zanga-zangar da matasan ke yi, sun kwaso mutanen da 'yan bindigan suka hallaka tare da ajiye su a kan babbar hanyar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarin ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban Ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta sanya ranakun Juma'a da Litinin a matsayin ranakun hutun ma'aikata. Sanarwar hakan ta fito ne daga ofishin ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola. Ana ayyana ranakun ne a matsayin ranar hutu domin zagayowar ranar Ista da aka saba duk shekara. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun babban sakatare a ma'aikatar Dr. Shu'aib Belgore. Sanarwar ta amince mabiya addinin Kirista na ƙasar da su kasance masu haƙuri, yafiya da kuma sadaukarwa. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin Najeriya za ta ci gaba da mayar da hankali wajen tabbatar da cewar an samar da zaman lafiya tare da kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da ake fama da su. A yau Talata ne shugaban jam'iyyar APC a Najeriya Abdullahi Adamu ya yi murabus daga kan kujerarsa ta wakilci a Majalisar Dattawan Najeriya. Abdullahi ya aike wa shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Lawan takardar ajiye aikin ne a zaman majalisar da ya gudana a yau Talata. Sanata Abdullahi Adamu, wanda ya kasance mai wakiltar Nasarawa ta Yamma, ya ajiye aikin nasa ne bayan shafe tsawon makonni 2 da zamansa shugaban jam'iyyar APC. A yayin zaman majalisar na yau Talata, Sanata Abubakar Kyari, wanda ya kasance mataimakin shugaban jam'iyyar ta PDP mai wakiltar wani yanki a jihar Borno, a zaman na yau shi ma ya miƙa takardar murabus ɗin da ya yi. Tun a ranar 26 ga watan Maris ɗin da ya gabata ne dai a ranar taron jam'iyyar APC na ƙasa aka ɗora 'yan majalisun biyu akan kujerar shugabancin jam'iyyar ta APC, wanda hakan ya sanya yawaitar cece-kuce akan ci gaba da zamansu akan muƙamansu na wakilci a majalisar dattawan. Ministan Sufuri na Najeriya Rotimi Amaechi ya bayyana cancantarsa akan ya zama magajin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekarar 2023.
Rotimi Amaechi ya tabbatar da hakan ne a wata ziyara da ya kai wa gwamnan jihar Katsina a jiya Litinin. Ministan ya bayyana cewa shi kaɗai ne ɗan takarar shugabancin Najeriya da ya taɓa riƙe jihar da matsalar 'yan ta'adda suka addaba. Amaechi, wanda ya kasance ɗan jihar Rivers ne, ya bayyana cewa a lokacin jagorancinsa ya samu nasarar magance matsalar 'yan ta'adda da suka addabi yankin. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai yan uwa abokan aiki Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Tayar Muhammad, ni Khadija Ahmad Tayar nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.